Gashi ya mai girman daraja.
Jiki. Na baka ikon zaunawa a duk inda ya maka a cikin wannan ɗaki. Don wannan lokaci ne da nake son ka saki jiki. Na baka labarin abin da na gani a cikin mafarki.
Abin da ya fi dacewa da ni shine na tsaya na sunkuyar da kai a gabanki. Hakan shi zai bi zuciyata yana mata bitar matsayinki. Har na kiyaye kaina daga abin da zai ɓata ranki.
Ai ba na fushi da kai. Kai kanka ka sani, Sanda. Akan haka kuma kai kanka kai ne shaida. Don haka ka kwantar da hankalinka kamar tsumma a randa.
Mahaifiyata ta koyar da ni na zama ina da aƙida. Kuma ta hore ni da kaucewa kowace irin kasada. Ta ce min hakan zai iya zama makamin mai yi mini hasada. Don haka ina so in kasance a yadda nake a da, mai biyayya da ƙasƙantar da kai a gare ki don samun fa'ida.
Dama so nake na yi maka wata tambaya na ji amsarka. Inda zan kasance a cikin sahara da rana tsaka. Babu ruwa, na galabaita, ina neman na halaka. Sai ka zo ka iske ni. Alhalin kana da ruwa cike da goranka. Za ka bani ruwan nan na sha idan na roƙe ka?
Ko da ya zama cikin ni da ke, ɗaya ne zai sha ruwan ɗaya ya halaka. To zan baki ki sha, ni na mutu ba ko shakka. Dan daga lokacin da Allah ya haɗa ni da ke zuwa yau, kin yi min abin da ya fi haka.
Na sani, a ɓangaren halacci babu wanda zai nuna maka yatsa. Tun lokacin da na siye ka, na san na siye goro ne wanda ba shi da tsutsa. Shi yasa na bar zuciyata ta cika da ƙaunarka har ta tumbatsa. Ina so yau kai ma ka shayar da ni ruwan ƙaunarka har na ƙoshi na gyatsa.
Idan na ce ban fahimce ki ba, to sai a ce a cikin zuciyata akwai tsatsa. Sai dai da in yi yadda kike so, gara in ɗauki tinya in sa a bakina in tsotsa. Dan duk mutuwa ce, kuma a shirye nake da ita na kimtsa.
Na ɗauka tsakanina da kai akwai mutunci da soyayya mai danƙo? Yadda idan ina son wani abu a gare ka ba na buƙatar sai na yi roƙo. Na ɗauka za ka duba yadda a gidan nan na sa ka wuce bawa ka wuce baƙo? Za ka yi duk abin da na ce ko da aiko maka ne da saƙo. Me kake tsoro? Bayan ɗakin nan a kulle yake babu wanda zai leƙo?
Kin san kowane mutum a yayin da ya zo duniya akwai alkawarin da ya riko. Cewa zai ji tsoron Allah da annabin da aka haiko da saƙo. To ni addini na ya hore ni da cewa kada na karɓi tayin haramun ko da kowa ya bi ko.
Sanda, hankalin kaza baya kwanciya idan ta ji ana shiƙa. Ka sani duk abin da nake so sai na same shi ko ta halin ƙaƙa. Kada ka bijire min Idan kana so ka yi wa kanka muwafaka, idan ka bari farar fuskarka ta rikida a gare ni ta koma baka, zan yi amfani da iko na na sa a saka a sarƙa. A dinga yi maka azabar da sai ka gwammace a yanka ka da wuƙa. Don haka ka gaggauta yanke hukunci don zuciyata tana yi min saƙa.
Idan ina gabanki, ba ni da bambanci da itace wanda aka sassaƙa. Ba ni da wata sha'awa ta jabu ko kuwa ta haƙiƙa. Ballantana na iya cin amanan sarki wanda ya nuna min ƙauna ta haƙiƙa. Na sani sheɗan ne a cikin kunnuwanki yake miki waƙa, har yasa da ke da tunaninki kuka farraka. Ni dai akan na aikata haka, to gara ki tura ni wani birni da wasiƙa.
Sanda! Ya zama lalle a gare ka, ka yi abin da nake so ka yi. Ba ka isa ka je ko'ina ba, sai ka kashe mun kwaɗayi. Idan ba haka ba, duk abin da ya same ka, to kada ka ɗaura wa tsotsai.
Banda wannan, duk abin da kika sani a duniya zan yi, amma wannan kam Allah ya hana, kuma duk wanda aikata ƙona shi zai yi. Don haka in dai akan wannan ne, sai dai duk abin da za ki yi.
Wace irin zuciya ce a ƙarƙashin ƙirjinka a ije? Ba za ka tausaya min ba? Kana gani na a cikin maye? Shekara nawa na yi ina ba rayuwarka gudunmawa a fili da ɓoye. Ya za a yi ya zama ina roƙonka abu kana hanawa, kai waye? To ka gaya min a karo na ƙarshe, idan buƙatata ba za ta samu ba, na haɗe kai kuma na yanke maka hukunci.
Ki sani da ke da sarki na ɗauke ku ne a matsayin iyaye, amma ko kunya sai kika kasa ji. Wallahi kin kai matuƙa da nunin munanan halaye. Wallahi ba zan baki kaina ba. Allah ya kiyaye.
Waya! Waya ka mun ɗauki! Waya taimake ni! Waya Allah ka mun ɗauki! Waya Allah taimake ni!
Ki daina kuka. Wannan kukan naki ba zai amfana miki komai ba.
Ya ba zan yi kuka ba. Shekara nawa ina jiransa, daga hawansa sarauta ya auri wata.
Ya zai yi to? Bai sai ya tsallake wasiyar mahaifinsa ba. Don haka ki dangana. Ki bar Ubangiji Karasuwa ya kawo miki wani mijin daban wanda mahaifi shi.
Babu ni wani namiji wanda ya fi shi. Sarki mai rasuwa ya cuce ni.
Ai ya riga ya mutu. Ya riga ya mutu, babu shi. Saboda haka dole ki ɗauki haƙuri, ki auri wani daban.
Ni ba zan yi aure ba. Ina nan ina jiransa. Ko na aure shi ko na mutu ban yi aure ba.
Ya za a yi hakan ya yiwu? Idan kin jira shi, yaushe ne za ki aure shi ɗin? Ke da kin sani ba auren mata biyu a wannan addinin namu?
Ni dai ba zan yi aure ba. Sai ta mutu na aure shi.
Ta salluwa, idan kin fita daga cikin hayyacinki to ki dawo. Ki saka abin da zai yiwu a gabanki, ba abin da ba zai yiwu ba.
A cikin hankali na nake. Kuma zai yiwu. Na nan ina jiransa.
Ranke daɗe, Allah ya wuci zuciyarki. Tun Buƙatar kayan marmari ne ko a shiga da shi ciki?
Na ce baki bana buƙatar komai. Bana buƙata. Kar ki ƙara kawo min wani abu, kika ƙara kawo min wani abu sai ranki ya ɓaci. Tafi ki ban waje.
Nan ke shi daɗe, 'yan manya jikan manya. Saƙon sarki nake tafi da shi zuwa gare ki.
Jakadiya, raina a ɓace yake. An cuce ni, an zalunce ni.
Gaskiya abin da tsohon sarki ya yi bai kyauta ba. Amma sabon sarki ya bani saƙo zuwa gare ki cewa gangan jikin shi ne baya tare da ki, amma zuciyar shi yana tare da ki.
Jakadiya, ki gaya wa sabon sarki in har zuciyarsa tana tare da ni, ya kamata ta amfane ni. Ki gaya mai ni zuciyata da gangan jikina duk suna tare da shi.
Zan isar da saƙonki zuwa ga sarki. Na baki lafiya.
Ranki ya daɗe. Ya kamata a tattara hankali akan shugabana ta Salluwa.
Tattara hankali guri guda ba shi ba ne. Domin tsohon sarki ya riga ya hargitsa al'amarin uwar gijiyanki. Ba ko mai iya gyara al'amarin nan sai dai in ko shi ne ya dawo. Kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo?
Ban taɓa ji ba ya shugabata.
Babu wanda ya taɓa ji. An yi iya ƙoƙari akan al'amarin uwar gijiyanki.
Yanzu ranki ya daɗe, haka za a zuba mata idanu ta dinga rayuwa cikin wannan halin? Komai fa na duniya bai yi mata daɗi. Yanzu babu wani abu da zai mai da ita irin rayuwarta ta da?
Akwai lokaci. Lokaci ne zai ta dakon rayuwarta. Har a waye gari wataran ba ta da damuwa.
To, Ubangiji ya kawo lokacin.
Ban ji daɗin abin da ya faru ba, amma na san hanyar da zan ɓullo wa al'amarin.
Wa zai ƙara amince miki da wani al'amari? Ki dilmiye al'amarin cikin ɓata. Duk ba shawaranki na bi ba?
A cikin shawarata ai babu ihu. Kara so ya taimake ki, da ya ƙi da sai ki bar shi sai a ɓullo mai ta wata hanyar.
Kar ki gaya min maganan banza. Waye shi da ba zai amince da umarnina ba? To sai ya ɗanɗana kuɗansa.
Na sani kina da saurin fushi, amma ban ɗauka za ki yi shi ko a kan Sanda ba. Saboda na ji kin ce kin daɗe kina kwaɗayinsa.
Ba shi da mutunci yaron. Ba ɗan halak ba ne. Duk abin da na yi masa a rayuwa, ya kamata ya watsa min ƙasa a ido?
Ni kaina na yi mamaki, ban ɗauka zai bijire ba.
Ai ko ya yi wa kansa. Don kuwa a yanzu da shi da mutunci sai wawa ne zai iya gaza gane su.
Sanda? Tun da kike kawo min labarai, baki taɓa kawo min mai muni irin wannan ba.
Yi haƙuri ya shugabana. Ba na sanar da kai abu sai abin da ya zamanto dole ka sani. Ni ma ina cike da irin takaicin da kake ciki.
Yanzu dama zuciyar Sanda tana da wannan tunanin har ta ingiza shi ya aikata?
Duk wanda ya ji abin da Sanda ya yana ba shi mamaki. Ba wanda ya zaton kyawun Sanda kyawun ɗan maciji ne.
Aiko kyawun ɗan maciji baya hana in an gan shi a kashe shi. Tunda an samu maciji a gidan nan, lalle dole a kashe shi. Da yana yiwuwa ma sai na kashe shi sau biyu. Sanda. Sanda.
Ke ina kika samo wannan labarin?
Yanzu wata ƙawata da take gidan sarki take faɗa min, kuma yanzu yanzu nan abin ya faru.
Ni na tabbatar wannan labarin ba haka yake ba. Na tabbata makircinta ne. Tsinanniya munafuka.
Haka ne, ita ma ƙawartawa ta sanar da ni cewa sanda mutum ne kamili na tsatsi, hakan ba za ta faru da shi ba.
Ni na sani, amma ba komai. Sai na gano duk makircin da take kullawa. Akwai wacce za ta zo min da labarin komai. Don haka yanzu ki je ki samu Yaroro. Ki ce ya je ya samu Tukari ya ce ina son ganin ta da daddare.
Sarkin gida, to sai ka yi sauri, ka san wannan zuwan naka duka zai iya samu cikin halaka.
Ba komai, ni ma insha Allah ai ba zan daɗe ba. Na gode. Sanda. Sanda. Garin ya ka aikata wannan abin, Sanda? Ya aka ya aka?
Wallahi ban aikata haka ba. Kuma ba ni da tunanin aikata haka.
Subhanallah. Kana nufin mata sarki shari ta maka, Sanda?
Wallahi ita ta neme ni, ni kuma na ƙi. Saboda ba zan iya cin amanan sarki ba. Da ta yi ta yi, daga ba zan amince ba. Shi ne ta min barazana har da na raina. Duk da haka ta ga na ƙi, shi ne ta ƙare da yi min wannan sharrin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a gaskiya Sanda, kana cikin gagarumin bala'i. Kuma ni ban san ta yadda za a yi in fahimtar da kai irin masifar da ka shiga ciki ba, kamar yadda ban san yadda za a yi in fitar da kai ba. Sai dai kawai Sanda, ka ci gaba da addu'a, domin babu abin da zai gagari Allah subhanahu wata'ala.
Ka taimaka ka faɗa wa sarki ya fahimta, sarkin gida. Ko da a ce ba zai bar ni ba, ya yarda da cewa ba zan ci amanarsa ba.
Ai ina Sanda, bani da ikon tsoma baki cikin al'amarin nan. Kamar yadda ka san bani da ikon yadda za a yi in tallafa maka. Yanzu ina cika zaƙewa cewa za a yi dan kana musulmi dan uwana ne. Ko ba haka ba? Sai dai kamar yadda na gaya maka, ka ci gaba da addu'a. Bari in koma ka da nima a zo a ce na yi wani laifin, Sanda. Ni ma ka da laifi. Amma kuma Sanda, ina so kasancewar ni ma ban yadda ka aikata wannan laifi ba, kuma ina jajanta maka. Allah shi kiyaye.
Ina tsoron yaron nan, kada fa ya tona asiri.
Ai ba shi da wannan damar. Ba shi da wani abin da zai faɗi ya rushe duk abin da na yi masa. Idan kuma kin ga yawon ku, to ni na wanke shi. Ko kuma ke ki faɗi sirrin da muke ciki.
Ni kuwa? Ai ko hari aka kawo min da kibiya, Sai dai a harba. Ba zan faɗa ba. Saboda mutuncinki ya fi komai muhimmanci da tsada a wurina.
Na gode sosai. Na gode. Na miki kyautan metan biyu.
A godiya nake. Karaso ya taimake ki.
Karasuwa ya taimake ki. Sarki yana son ganin ki.
Ki ce masa gani nan zuwa. Bari na je. Daman tun ɗazu wannan kiran nake jira.
To ranki daɗe. To lafiya.
Na san kana cikin damuwa da kuma fishin da baka taɓa yin irinsa ba. Amma ina so ka sani sanda bai kai da aiwatar da nufinsa ba.
Ko ya aiwatar, ko bai aiwatar ba, ya dai shiga gonata. Kuma hukuncinsa babu wani hukunci da ya fi shi muni.
Lallai ya kamata ya ɗanɗana kuɗinsa. Duk hukuncin da aka yi masa kuma ya dace da shi. Laifina ne ma tun farko da na siye shi. Ko da yake rashin sani ne, da na sani da ban siye shi ba.
Ba ki da laifi. Aiki alheri kika nufa da shi. Na tabbata Ubangiji Karasuwa zai samu labarin abin da ya faru, kuma ba zai baki laifi ba.
Na rantse da abin bauta Karasuwa. Na yi takaici ba ɗan gangani ba. Yaron da na yi rainonsa kamar ɗa, sai ya juya ya yi min haka?
Ba ke yayi wa ba, ni yayi wa. Ni ɗin ma ba ni yayi wa ba, ya yi wa kansa ne.
Barkanku da kawo maci amana, barkanku da kawo la'antacce. Karaso ya kara maka lafiya.
Magatakarda.
Jama'a barkanmu da zaunawa, da fatan mu samu alheri daga Ubangiji Karasuwa. Sanda bai cancanci ƙara takowa wannan masarauta ba. Ya zamanto tsari a wannan masarauta, duk wanda ya yi laifi, ko ma menene za a kawo shi wannan masarauta domin ya kare kansa. Don haka Sanda, ka saurari tambayoyin da za a yi maka domin ka amsa su.
Kana yaro ƙarami matata ta siyo ka, ta kawo ka nan ta mun tallaka muka rene ka, na karɓe ka hannu bibbiyu. Sai yanzu da ka girma wato ka ci mutunci na shine hanyar ka ta sakayya. Tur da kai, tur da mai hali irin naka. Ni da matata mun yi nadama da muka siyo ka. Dama an ce tsintacciyar mage ba ta mage. Ka gaggauta magana ka dan ba wanda yake son ƙara ganin ka a nan.
Karaso ya kara maka lafiya.
Babu la'ananne irin wanda aka yi wa alkhairi shi kuma ya saka da sharri. Mahaifiyata ta daɗe tana gaya min wannan, ni kuma ban taɓa mantawa ba. Sannan Ubangiji na Allah wanda nake bautawa ya tanadar da wuta ga ma'abota zina da kuma cin amana. Saboda haka ko baiwar gidan sarki ban taɓa saƙawa a zuciyata in neme ta ba, ballantana matar sarki.
Ko ba za a yarda da ni ba, zan faɗi ainihin abin da ya faru, don na san ko bayan raina gaskiya za ta yi halinta. Idan hakan ya faru kuma, ko bana nan, sai na zama wankakke.
Tafi can! Kai har kana da abin da zaka faɗa, ɗan adam butulu?
Tun da nake zaune a gidan nan, matar sarki ba ta taɓa bani sha'awa ba, saboda kallon uwa nake mata. Don haka, ni ban nemi matar sarki ba, ita ce ta neme ni da kanta.
Ƙarya kake ɗan talakawa, matar sarki ba za ta neme ka ba.
Na neme ka? Aune ce ma na neme ka? Kai wani irin mutumin banza ne tsinan ne? Ka tsaya a gaban taro ka min irin wannan shari? Ka tashi a gabana ka girma duk ban neme ka ba sai jiya?
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wani irin haƙuri zan yi? Kana jin batun da yake ta yi. Tsammaninsa ta haka zai tsira? Sai ka fuskanci hukuncin kisa.
Karaso ya ƙara maka lafiya.
Wannan furucin da kai Sanda ya fi abin da ka aikata jiya muni. Zargin matata da aikata irin wannan ta'asa daidai yake da kai kisan kai.
Dama na san za a iya ƙin yadda da abin da na faɗa, amma tabbas haka ne, kuma duk wanda bai yadda yanzu ba, insha Allah zai iya yadda wata rana. Kuma ina roƙon tsinuwa daga bakin kowane mahaluki ta sauka akan duk wanda ya nemi wani a cikin wannan al'amari.
Ƙarya kake yi! Ar! Ar! Kai ka isa ku tsine tsine kai da matar sarki?
To a tsine man ni ɗaya. In dai na yi yunƙurin cin amanar sarki wanda ya taimake ni, ya min kowane irin gata, na cancanta a tsine. Ya mai girman daraja, ka sani ko ka kashe ni ban ci amanar ka ba.
A fita da shi!
Karaso ya ƙara maka lafiya. Karaso ya ƙara maka lafiya.
Ina so in tambaye ki na farko da kuma na ƙarshe kafin a yanke wa Sanda hukuncin kisa. Kin tabbata batunki shine gaskiya ba nasa ba?
Yanzu har batunsa ya kai a ɗaura shi akan sikeli tare da nawa a auna su?
A cikin batu irin wannan, kowane batu ka iya kafaɗa da kafaɗa da kowane don gudun barin jaki ana dukan taiki.
Kawai ka ce za ka yi amfani da wannan damar ka auro wata saboda ba na aihuwa.
Ni ba wannan batun ba ne a raina. So nake na sani yaron nan ya yi laifi kuma za a kashe shi akan laifinsa.
Kai ne sarki na farko mara kishin matarsa da na sani. Saboda ba za ka iya gaskata ni ba akan abin da munafiki ya faɗa don ya kuɓutar da kansa.
Ya kamata ki san bana goyon bayan Sanda, kuma ya kamata ki san na zo nan ne a matsayin sarki. Don haka tabbas akwai bambanci tsakanin abin da za ki gaya wa sarki da mijinki.
Kai haƙuri, ka gafarce ni. Maganan Sanda kuma zan iya cewa ba a yi min adalci ba idan aka ci gaba da tambaya ta. Yaron nan ya so ya dulmiya ni a cikin ramin muguntan da na haƙa. Dan dai na rufe ido ne, na tada bala'i a wajen.
Yanzu kina ganin ba wanda ya yarda da batun nasa?
Sarki bai yadda ba, don haka kowa ma ya yadda ba matsala ba ne.
Gaskiya ne, ba wanda ya isa ya tona asirinki ko a masarautar nan ko a wata.
Jakadiya, ba ki tunanin yaron nan asiri ya yi? Don ko kallonsa na yi, sai na ji kwaɗayina ya ninka biyu. Yanzu haka zai mutu ban samu biyan buƙatata ba?
Har yanzu akwai dama da zaki cimma burinki ya shugabata.
Gaya min ita na ji. Kada mu yi abin da komai zai zo ya bayyana a fili.
Yanzu da yake yana cikin garari, sai a kama shi da abin da ya fi buƙata da shi yanzu.
Me ya fi buƙata yanzu?
Kuɓuta daga hukuncin kisan da yake jiransa yanzu, da kuma zagayawa da za a yi da shi cikin gari a yi mashi wulaƙanci. Saboda haka sai a yi mashi tayin kuɓutar, sai ki ga ya ba da kai bori ya hau.
Ke kullum matsalata da ke, baki dajiya ce. Wa ya gaya miki dai kai wani tsawon lokaci kafin a kashe shi? Babu lokaci isasshe da za a yi irin wannan.
Ai ke ce za ki samar da lokacin, kuma ke kika san yadda za ki yi da sarki.
Gaskiyarki. Lallai hakan za a yi. Wane irin hukunci aka yanke wa wannan walaƙantaccen yaron?
Ai kin san mutuwa ita tafi dacewa da shi.
To yaushe za a kashe shi?
A da wurwuri, ai ba ɓata lokaci.
A'a. Ni kan ba na so na ji nan da nan ya mutu. Na fi son a saka shi a kurkuku ya ɗanɗana azaba tukunna, kafin nan a ciro shi a kashe shi.
Haka kike so?
Yanzu kai kana son wani abu bayan haka? Duk wata azaba da walaƙanci kamata ya a tattara akan mutumin da ya so ya shiga gonanka.
Tambayar ki fa na yi, haka kike so? Dan ni in ta ni ne ya gaggauta mutuwa.
Ai ko yana kurkuku ma abin daɗi ne. A ci gaba da gana masa azaba sannan a kashe shi daga ƙarshe.
Ai ni duk wani mutum da ya kawo min shawara in dai ta yadda zan azabtar da Sanda ne, to sai na karɓi wannan shawara. Wani abin takaici ma ba zan iya kashe shi so biyu ba.
Ko baka kashe shi sau biyu ba, ka mishi mafi azaba daga cikin kisa. Ni dai wannan ne kawai zai huce min takaici.
To shikenan. Saran ki a inuwa.
A dalilin cin amana da Sanda ya yi na sarki, an yanke maka hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bayan an zagaya da kai kasuwa, an nuna maƙiyin sarki. Bayan hakan zai yi sati 2 a gidan yari tare da azabtarwa, inda akwai wani hukunci mai muni da ya fi wannan da ya dace da kai Sanda. Tir da makoman maci amana.
Wallahi ban neme ta ba.
Dogaro ga Allah, Allah sarki ba za ya barka ba.
Wato sarkin yaƙi, wata magana ce nake son in shaida maka, kuma kai ma ɗin dan dai na tabbatar da cewar maganan ba za ta je ko ina ba ne daga nan, shi sarki so
Sarkin gida kenan. Na san abin da kake so ka gaya mu. Maganar sanda ce. Amma faɗi in ji abin da kake so ka faɗa.
Wato alhamdulillah. Wato sarkin yaƙi, na zauna da yaron nan na fahimci cewar bai aikata laifin da ake zargin sa da shi ba. Kuma ni ma kaina na yarda da shi, sai dai kuma ban san yadda za a yi in taimaka masa ba.
Na sani ba laifinsa ba ne, laifinta ne.
Ya kai ka san da kai?
Wato duk lokacin da na zo ina koya yaran nan faɗa, takan laɓe tana kallo mu. Idan tana kallon mu, na san kallon da take wa yaran nan ba kallo ba ne na ya burge ta, don ita ba ta sha'awar yaƙi. Kallo take masa na so, don na san ba ni take wannan kallon ba.
Ya salam. To yanzu ya za a yi mu taimaka masa?
Babu yadda za mu. Wannan abun bai kai hujja ba a gaban sarki in kai la'akari da abin da wacce ya shafa.
To yanzu shikenan, saboda Allah sarkin yaƙi, haka za mu zar idanu muna ji muna gani a kashe yaran nan bayan mun san yana da gaskiyarsa?
To wata shari'ar dai sai sanda Ubangiji Karasuwa ya dawo duniya da zama. Ka gane? Sannan za a yi ta.
Ya salam.
Daina kuka, daina kuka, ka daina kuka, Allah magani ne. In dai kai dogaro da Allah, Allah sarki ba za ya barka ba. Daina kuka, daina kuka, ka daina kuka, Allah magani ne. In dai kai dogaro da Allah, Allah ba za ya barka Daina kuka.
Sunana Hudu. Ina shawartar ka da kwanta ka yi barci. Barci na da matuƙar muhimmanci a gidan nan.
Ba zan iya bacci ba saboda tashin hankalin da ke gabana.
Kowa cikin tashin hankali yake. Amma tun da hali ya kawo ka, kawai ka rungume shi. Ka saki ranka, ka ci gaba da rayuwa kamar yadda muke a nan.
Kai mai yiwuwa kana lissafin kwanakin da za ka zauna a cikin gidan nan ne ka fita. Ni ko sati 2 kaɗai rage min a duniya. Sati biyun ma Allah mun ce min ne saboda ƙara mugunta a gare ni.
Abin da na sani kawai shine yanzu rayuwata ta dawo nan. Kuma dole na koyi yadda zan ji daɗin zaman rayuwa a nan ɗin. Don haka, ka daina kukan nan, ba abin da zai amfanar maka da shi.
Wallahi ba ina yin wannan kukan don kasancewa ta a cikin gidan nan ba ne. A'a, kuka nake akan takaicin na zo nan ba tare da na aikata laifin da ake tuhumata da shi ba.
Matsayinmu ɗaya da kai. Laifin da ya katanga rayuwata a nan, ban aikata shi ba. Na faɗa wa mahukunta ban aikata laifin nan ba, amma babu wanda ya damu.
Sati 2n nan ba su da mamura, Malam Hudu. Tashin hankalin da nake ciki ba zai taɓa bari na namar komai ba.
Duk zai zama jiki. Har wata rana ka samu lokacin yin wasa da dariya cikin sati 2. Amma kwanta mai bacci.
Ba zan iya kwanciya ba. Addu'a zan yi. In roƙi Ubangiji na ya kawo min ɗauki.
Ban san me yasa yawancin mutane suke dogaro da abubuwan bautansu ba, duk da yake ban ga abin da suke tsinana musu ba. Ya kamata kanka ya waye, ka daina roƙon Allah komai, ko karasuwa ko wani abin bauta, duk ba sa amsawa.
Ni Ubangiji na yana amsawa, kuma zai amsa ka gani.
To, Ubangijin naka ya amsa mu gani.
San kina ƙaunar tsegumi. Yau ma na zo miki da ɗaya.
In dai game da al'amarin da ke faruwa a gidan nan ne, ai ya zama gama gari. Ko falaki wawan sarkin gidan nan ya san komai.
Ni na san abin da kowa bai san shi ba a cikin gidan nan.
Menene? Na san kin fi ni samo tsegumi.
Ni ma tuntuɓe ne. Na rantse da Ubangiji, wata rana na ji gyaran fadar sarauniya. Gafara dai. Gafara dai.
An yi ki ne don ki more rayuwarki yadda kike so ya shugabata. Ki canza duk abin da bai yi miki ba zuwa wanda ya yi miki.
Lalle kam. Sanda ya yi min. Kuma sai na same shi ko ta halin ƙaƙa. Na daɗe ina daura wannan kyakkyawan fuskar tasa ta min gizo a idona. Na daɗe ina jure wannan daddaɗan muryar tasa ta min zarya a kunnuwana. Na daɗe ina jure wannan ƙerarren jikin nasa da yake giggiftawa a gabana. Yanzu kan ya ƙura kwaɗayina. Lalle kuma sai na samu biyan buƙata.
Sanda ya girma ne a gabanki ya shugabata, ba abin da baki sani ba game da shi. Shi kuma ba wanda ya sani kamar ke. Idan har akwai wanda ya cancanta da ya yi abin da kike so, ai sanda ne. Ki ɗauka kawai wannan buƙatar taki ta gama biya.
Akwai wani abu kuma jakadiya. Ta hanyar sanda ne zan iya gane inda matsalar mu ta aihuwa ta samu mafaka.
Gaskiya ne, na rantse da Ubangiji Karasuwa, kina da zurfin tunani ya uwar gijiyata.
Tashi ki je. Ki sake duba ko yanzu za ki same shi.
Karasuwa taimake ki.
Barka da shigowa.
Barka.
Na zo in yi ma Gimbiya gyaran ɗaki ne.
Oho. Shiga ki a bada himma.
Ke yanzu kin san wannan? Amma shine zaki bari a kashe Sanda wanda bai ji ba bai gani ba?
Me kike tunanin zan yi?
Ki je kawai ki kai shaida don ki ƙwace shi.
Ke ki je mana, ba yanzu kin sani ba?
Ai abu ɗaya ne zai hana ni zuwa.
Ni ma shi zai hana ni.
Ina yari yake?
Yari yana ciki. Ki kira shi ne?
A'a, zan shiga in gan shi.
To ki yi sauri don yana kiran tafiya.
Wajen Sanda na zo.
Lafiya? Waye turo ki?
Wa turo ni? Wanda ya turo ni bai nemi in faɗa masa sunan shi ba.
Gaskiya Sanda yana ƙarƙashin irin tsaron da ba a yadda a ziyarce shi ba.
To yanzu in koma in gaya mu wanda ya aiko ni cewar ka hana ni in shiga kenan in gan shi?
Ba haka ba ne, ina so in san wanda ya turo ki ne kawai.
Sau nawa zan gaya maka? Na ce maka wanda ya aiko ni bai bani izinin in faɗi sunan shi ba. A'a.
Ina fatan cewa ba za ki daɗe ba ko?
Umar Sanda, lafiya naga ka shigo kana kuka? Me ya faru kake kuka?
Na faɗi ne kuma kunun da na siyo ya zube, ƙoƙon kuma ta fashe.
To zo zo, ya isa, ya isa, ka daina kukan, ka ji ko? A yi haƙuri, wannan ba komai ba ne. Kuma dama ai a rayuwa ba kowane abu mutum yake nema yake samu ba ko? Kuma wasu lokutan munanan abubuwa sukan zo wa ɗan adam, kamar yadda yanzu kai ka faɗi kuma kunun ya zube. Don haka idan irin waɗannan abubuwan suka zo wa mutum, ana so ya dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sanda, ka zo, ana son ganin ka.
Wa zauna mu yi magana. Domin na zo ne cikin gaggawa kuma zan koma cikin gaggawa.
Ba ni da buƙatar zama. Kawai ki faɗa abin da ya kawo ki.
Na zo ne na baka shawara wadda idan har ka ɗauka ka yi amfani da ita, za ta kuɓutar da kai daga mutuwa.
Ke kuma waye gaya miki cewa na damu da kuɓuta daga mutuwa?
Kar ka yaudar kanka, na tabbata ba ka so ka mutu. Kuma matar sarki a shirye take ta kuɓutar da kai, kuma za ta iya, wanda idan har ka yi abin da take son ka yi. Saboda haka har yanzu kana da damar da za ka rayu.
Wani mahaluki ba shi da ikon kashewa ko raya wani. Don haka kar ki tunanin cewa don kin zo min da tayar rayuwa, ki tunanin cewa za ki ruɗe ni.
Na sani, amma ko za ka mutu, za ka so ka mutu ba wannan hanyar ba. Hanyar da ba za ka bar wani baya abin faɗa ba.
Suwaye na bayan? Ni ba ni da kowa da ya rage a duniyan nan. Idan na mutu zan ɓace, ba za a sake tunanina ba. Don haka ko ta wani hanya ma in mutu.
Ni kamar taɓa ganin mutum irin ka ba, wanda ya ɗauki kansa ya tsindama a cikin halaka.
Yanzu aikin gani, idan shi kenan abin da ya kawo ki, to ni zan koma.
Shikenan, ka koma. Amma duk sanda ka shirya kuɓutar da kanka, ka sanar da Yari kana son ganina.
Duk lokacin da kika ji an ce ina son ganin ki, to ki sauri ki farka daga baccinki, domin zai iya zama miki abin tsoro.
Wannan wani irin mutum ne yaron nan? Yanzu ya gwammaci a kashe shi akan haka?
Ni kaina ban taɓa ganin sakare irin shi ba. Butuli kawai.
Haba! Wannan tashin hankali da me ya kama? Ni ina zaton na kai kololuwa a kyau, duk namijin da na taya sai ya kawo kansa?
Aikin ma wuce haka. Ina kyauta zaton Sanda yana da ɗan taɓin hankali ne kawai.
Ko kaɗan, lafiyansa ƙalau. Wannan addinin nasa ne yake kange shi. Amma ki bani da shi. Na san abin da zan yi.